Baba Suda, Sarkin Labari.
Wasu matasa da suka shiga makabarta kamar ziyara ce ta kai su za su yi addu'a. An yi zargin sun rungumi wata ƙatuwar akuya da take yin kiwo a makabartar za su gudu da ita, ita kuma ta musu ihu. To, in ba ƙazamin damu ba matasa me ya kai furazani, za dai mu jiya aka yi da su. Wani matashin ɗan fashi, ɗan unguwar Kurna babban layi da yake yawo da wata zungureriyar bindiga Dobal Barak ya shiga hannu.
Na karɓi 230,000. Tisha ma na karɓi 53,000 da 'yan canji. Anguwa uku na karɓi 34,000, sai kuma wannan shine na huɗu.
To, ko suwaye suka kama? Wani saurayi da suka samu saɓani da wata falleliyar budurwarsa da suka jima suna shan soyayya da ita. Ya ce wai sai ta biya shi kuɗin yawon shan askirim da shofin da suka yi, har ma da kuɗin kaji da na kayan kwalliya da na anko da ya yi mata.
A ya faɗa haka, ya ce wai ina shan askim na 30,000, ina cin kaza a duk wata ta 20,000, ina ɗaukar kwando muna tafiya shopping.
Kaji matashi, ya manta lokacin da gishiri yake kan kaza ya je ana temar fari da kwarkwasa yana dalin? Amma dai maji ko nema ya tadda samu an biya shi ɗin. Su kuwa wasu ’yan mata da suka yi saukar Alƙur'ani, sun ce idan da so samu ne, daga yanzu saurayi sai hafizin Alƙur'ani ko mahaddaci kuma mai tajwidi.
Wata rana kai zaka zamto uba in ka auri macen da ba ta iya karatu ba, kai baka iya ba, ita bata iya ba, kaga ai babu kanta.
Anya kuwa ’yan mata za a samu? Ku tuna fa, ba fasifotan Cristiano Ronaldo ko Messi kuka ce ba, amma dai ma ji rahota. A hannu guda kuma, har yanzu ana ci gaba da samun sababbin amare auren fari. Na ci gaba da yin ɓari barkatai babu ƙaƙƙautawa haihuwa ta ƙi tsayawa.
At least na taɓa ɓari so uku.
Ni dai na yi ɓari sau huɗu.
To masana dai sun faɗi dalili, kuma Allah ya sa ba matan ne suka fara yin ɓare-ɓaren cikin da kansu tun a matakin farko ba. Ku dai kawai, ku biyo mu cikin shirin ku ji cikakkun rahotannin har ma da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar, da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin laƙabin Mande tushen aiki. Inda mu ma kuma za mu kamo tushen aikin namu na yau da karatun labarai a taƙaice.
Mai martaba Sarkin Kano na 14 kuma khalifan ɗariƙar Tijjaniya na ƙasar nan, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, ya jajanta wa al'ummar musulmi bisa kisan gilla da aka yi wa wasu mabiya ɗariƙar ta Tijjaniya a jihar Filato. A cikin wani saƙon bidiyo da ya fitar, khalifan ɗariƙar ya yi kira ga mahukunta kan su tabbatar an yi hukunci ga waɗanda suka aikata wannan ta'asa. A nan kuma kwamitin wucin gadi da Majalisar Dokokin Jihar Kano ta kafa domin bincike kan zargin jami'an hukumar kwastam da kisan wani Asani Rabi'u a kan hanyar Gezawa a ranar 28 ga watan Fabrairun wannan shekara. Ya gabatar da rahotonsa a gaban Majalisar Dokokin Jihar Kano a yau. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, Jakadiya Salma Hamisu Musa za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yadda aka yi zargin wasu matasa ayarinsu guda da makamai. Sun cimma kwamandan ‘yan bijilante har gida tsakar dare a Salanta.
Za mu fara da saƙon Alhajiji Ajingi inda yake cewa 'yan bijilanti Allah ya kare ku, amin. Ya salam, Allah ya kiyaye, saƙo daga Gaddafi gidan shanu. Allah ya kawo mana ƙarshen ɓata gari, saƙo daga Husna Muhammad Sheka. 'Yan bijilanti Allah ya daɗa kare ku, saƙo daga Magaji Yaron Oga. To matasa, kowa dai ya kwana lafiya shi ya so, saƙo daga Abubakar Gurin Gawa. Kwamandan 'yan bijilanti, Ubangiji Allah ya daɗa kare ka, saƙo daga Abba Kwamanda. Za mu karkare da saƙon Awwal Sale inda yake cewa 'yan bijilanti Allah ya dafa muku, amin.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda wasu ‘yan mata da suka yi saukar Alƙur'ani a makarantar Madrasat Madinatu Gaya Islamiyya da ke unguwar Geza a yankin Ɗorayi, suka ce daga yanzu su inda so samu ne, saurayi sai mahaddacin Alƙur'ani kuma hafizi mai tajawidi. Tabɗijan, wannan fa shi ne lalibe a cikin duhu. Al'amarin dai ya samo asali ne a yayin taron saukar karatun Alƙur'ani mai girma na wannan makaranta, inda ɗaliban suka ce ficen da maza suke yi a harkar ƙwallon ƙafa yana daga cikin dalilan da yake hana su yin fice a taron saukar karatun Alƙur'ani mata su ninninka su. Don haka suka ce, to tun da dai akwai yiwuwar duk iyasan da mazan suke wa harkar ƙwallon, bai kai san da suke yi wa ‘yan matansu na soyayya ba. To da kamata ya ‘yan mata su haɗe kansu rankatakaf su jarraba wani laƙani mai ƙarfi, su ce daga yanzu inda so samu ne, saurayi sai hafizi ko mahaddacin Alƙur'ani kuma mai tajawidi.
Tabbas haka ne, wasu suna aji ma islamiyya zaka ga lokacin bol yana yi hankalinsu gabaki ɗaya ya koma kan bol ɗin. Ina lura da irin su gabaki ɗaya.
Kin san wani ɗan bal wai shi Messi?
Gaskiya ban san shi ba.
Wai wani Cristiano, kin san shi?
Shi ma dai ina jin suna.
Maimakon Messi da Cristiano da filin ƙwallon, ke me kika fi sani?
Na san littattafai na addini bila adadin, kuma ga Ƙur'ani Allah ya ba mu ikon sauke su. Su mai da hankali akan karatu, musamman karatun addini. Wata rana kai zaka zamto uba. Ɗa zai zo ya ce maka, "Baba, biya min karatu." In ka auri macen da ba ta iya karatu ba, kai baka iya ba, ita bata iya ba, kaga ai babu kanta.
Akalar zancen mu zai koma ne akan karatu sosai.
To shugaban makarantar dai Abdullahi Umar Gaya ya ce duk da cewar su maza su suke shan kaye a irin wannan fage a yanzu, ya kamata fa ‘yan matan su ɗan sassauta, domin dai samun hafizi ko mahaddaci a wannan hali kuma mai tajawidi akwai ‘yar wahala.
Gaskiya magana ta Allah, in dai mutum da ya karatunsa daidai, ka san akwai wanda lafiya lau yayi karatun nasa amma ba tajawidin a ciki. To kawai in suka samu wannan, amma ni bana goyon ba su je su auri jahili 100%. Gaskiya mu muke shan kaye, ko da a saukar wancan ta farko ma in matan ne dai su ne a gaba, to haka ta biyun nan ma su ne dai suka yi kaye. Wannan ƙalubale ne ga mu maza, mu tashi mu jajirce.
To da yake dai an taɓo wajejen da mazan suke da rauni, sai shi kuma malami mai darasu a taron saukar, Sheikh Malam Ilyas Riyadul Qur'an, ya taɓo shi kuma ɓangaren da matan suke da nasu raunin, inda ya gargaɗe su kan yanda wasunsu ana gama taron saukar Alƙur'anin, suke cire hijabai da niƙaban da suka sanya, su kuma yi wata shigar ta daban su kirawo kawu DJ su girgije iyasan ransu, wai su ga amaryar Alƙur'ani.
Babu laifi ka kira abokananka, iyaye da so amma murna, a ci abinci, a walima, amma a je a ɗauko DJ a zo ana rawa, ki cire wannan hijabin, ki cire niqab. To wallahi ran lahira ki sani sai an nuna maki ni a hoton ga lokacin da nake ga maki haram kike je kike.
Allah ya saka da alkhairi.
To labarin dai shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. To, a yayin da ‘yan matan da suka yi saukar Alƙur'anin Suke cewa daga yanzu inda so samu ne ‘'yan mata su haɗe kai, saurayi sai hafizi kuma mahaddacin Alƙur'anin mai tajawidi. Shi kuwa wani saurayi da suka samu saɓani da tasa falleliyar budurwar, bayan da suka jima suna shan soyayya kuma ma ba a sanadin rashin ilimin Alƙur'anin ba. Yanzu ya ce sai ta biya shi kuɗin yawon shan askirim da shofin da suka yi, har ma da kuɗin kaji da na kayan kwalliya da na anko da ya yi mata.
A ya faɗa haka, ya ce wai ina shan askim na 30,000, ina cin kaza a duk wata ta 20,000, sannan ina ɗaukar kwando muna tafiya shopping, yana kashe kamar kimanin naira 30,000. Ya ce ya kashe mun wai kuɗi kimanin naira 170,000. To wannan abu da ya faɗa ba haka yake ba. Sakamakon an yi magana karatu daga shi ne musabbabin abin da ya kwasin ɗin kes ɗin.
To ita ma fa ta ce, ai idan ya ce mata mai bakin shan askirim, to ai shi kuma yana da bakin shan leman kwakwa, da yake cewa ta yi masa har da shinkafa fried rice, ya gayyato abokansa su haɗu su lamushi. Batun iya yi da kwarkwasa da fari kuwa wanda ta ce ta ƙware a wannan fanni, ya gani ya fa irga.
Kai ka kai ka kai kwalliya kai, duk wanda ya sani wani ya sani da kwalliya. Ya ma sani ma sai dai ya ki faɗa gaskiya. Wani zubin kuma ya ce min lemon kwakwa yake so, na je na siyo kwakwa na sa madara na yi mishi. Wani zubin zai zo ya ce min yana son cin waina fulawa, zan masa. A gidan ma ake bani kuɗin nake yi masa. Eh, ya shopping din ma da yake magana, wani zubin zai ce min ai shi abokanan shi suna zuwa shopping din da yan matan su waye da waye, to idan bai je da ni ba da wa zai je? Haka nake daurewa dai na bi shi.
To yanzu idan aka ce wai a ɗan yi sulhu tun da lokacin da kuna ta soyayya, zai yiwu a dawo a daidaita ungulu ta koma gidanta na tsamiya?
Ai alkali ya nemi da ya dawo, tunda ni na ce a lokacin babu kuɗin kowa a kaina, na ce ina son shi, a yanzu ya dawo zan aure shi. Ya ce a shi ba zai dawo ba, ya fasa. Kuma yanzu ni Allah har ya fito min ma da wani.
Kin fita daga kasuwa kenan?
Eh, na fita daga kasuwa. An sa rana ma biki ma sauran sati 3.
Ko dai wannan ɗin ne kika ga yafi wancan, watakila 'yan abubuwa, kin san ku 'yan mata da san ɗan abin hannu da maiƙo.
To ai abin kuma ba a nan take ba, sai ka auri mai kuɗi ya zo ya zama talaka, ka a zo ka auri talaka kuma ya zo ya zama mai kuɗi, ai abin na Allah ne.
Domin dai yi ƙoƙarin jin ta bakin saurayin, amma fa sai dai hakan ba ta samu ba, kasancewar mun yi saɓani da shi ba mu tozali ba. Wayarsa kuma mun kira ba ta shiga ba, wataƙila ko sai a zama na gaba. To a nan kuma bayan tirka-tirkar da ake ta yi a kan zancen auren farin, a hannu guda kuma har yanzu ana ci gaba da samun sababbin amare auren farin. Na ci gaba da yin ɓari barkatai, haihuwa ta ƙi tsayawa. To masana dai sun faɗi dalili. Kuma Allah ya sa ba matan ne suka fara yin ɓare-ɓaren cikin da kansu tun a matakin farko ba. Ga dai jakadiya Salma Hamisu Musa da rahoton.
At least na taɓa ɓari so uku.
Ni dai na yi bari sau huɗu. Wallahi na hudun na sha wahala sosai. Don ƙarshe ma sai da aka ɗaure min bakin mahaifa. Amma yanzu alhamdulillah komai ya yi daidai.
Wasu amare kenan daga cikin dubban amaren da suke fuskantar matsalar bari barkatai bayan sun yi aure, kafin daga bisani kuma bayan an sha fama da ɗawainiyar asibiti sannan a sami haihuwar daga baya. Dr. Kawu Magashi ƙwararren likitan mata ne a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, ya yi tsokaci a kai.
Daga cikin abubuwan da kan jawo yawan bari, ɗan da ya samu sakamakon haɗuwar kwayakwayan guda biyu na mace da namiji, idan ya zamana yana da tawaya, cikin hikima ta Ubangiji tun kan ayi nisa sai ya zamana cikin ya ɓare. Akwai larurori da sukan jawo ɓari, cutar malaria, haka zalika shiga ƙwayoyin cuta hanyar fitsari, abinda muke cewa urinary tract infection, irin wanda za su dinga fitsari suna jin ciwo, su ma wannan yakan jawo ɓari. Ƙarancin jini a jiki yakan jawo ɓari.
Ya kuma ce a wasu lokutan akan sami wasu matan sun yi amfani da wasu magungunan kafin su yi aure.
Hanyoyin fa da akan bi wajen cire wannan juna biyun shine abin da yakan zama matsala, domin a ƙoƙarin cire juna biyun wani lokacin a nan akan lalata ko dai bakin mahaifar yadda zai zama ba zai iya riƙe cikin ba, ko kuma a yi wani abun wanda zai zama ya lahanta mahaifar, wanda zai iya bayuwa ga watakila nan gaban ta samu ciki ta yi ɓari.
Babbar hanyar da zai zama na an kauce wa maimaituwar ɓari, in mace ta yi ɓari ta je asibiti, domin a nan ne za a yi ƙoƙarin nemo dalilin yin ɓarin, in wanda za a ɗauki mataki ne a ɗauki mataki, sannan kuma za a ba ta shawarwarin da suka kamata na yanda za ta kauce wa sake samun ɓarin a gaba.
To da fatan waɗanda ba su kai ga faɗawa matsalar ba za su ɗauki mataki. Salma Hamisu Musa, Baba Suda.
To an gaida Salma Hamisu Musa. To a nan kuma wasu matasa ne da suka shiga makabarta kamar ziyara ce ta kai su za su yi addu'a. Daga ƙarshe kuma aka yi zargin sun rungumi wata ƙatuwar akuya da take yin kiwo a makabartar za su gudu, ita kuma akuyar ta kwarmata musu ihu. Tabɗijan. To ku matasa in ba ƙazamin damu ba me ya kai firazani.
Sata muka yi a makabartar unguwa.
Me kuka sata?
Akuya.
Da ƙarfe nawa kuka zo kuka saci akuyan?
11 na rana.
Kai da wa?
Ni da Ibrahim.
So nawa kuka saba zuwa ku ɗauki akuya a wurin?
So biyu.
To akuyar dai ta wata tsohuwa ce, ta kuma je ta karɓi abatta, inda shi kuma kwamandan bijilante ɗin yankin nan unguwa uku ‘'yan awaki, Adamu Abubakar fiya-fiya mai kashe ƙwari. A zantawarsu da jakadan labarin Abba Ibrahim Lafazi ya aika saƙo ga mutane.
Su ma su daina sayan dabbobi da dukiyarsu suna sakin su kawai barkate. Wani zaka samu ma a gidan shi ma inda ma zai zauna da 'ya'yansa ma bayi da wadata, balle ma ya samu inda zai je a wasu dabbobi. Sai a zo a saki dabbobi wani su cutar da makota.
To gyara kayan ka dai aka ce baya taɓa zama sauke mu raba. Ko da dai shi kuma wani matashin ɗan fashi ɗan unguwar Kurna babban layi, da ya jima yana yawo da wata zungureriyar bindiga dobal bara gida-gida a nan Kano ya shiga hannu, ‘yan sanda da mutane suka kama.
Mahmud Ibrahim.
Shekarunka nawa?
26. Wata bata ce na shiga gidanta a nan Badawa Hele Out. Ga kudinta na karɓi 230,000. Sai kuma tisha ma na karɓi 53,000 da 'yan canji. Sai kuma anguwa uku na karɓi 34,000. Sai kuma wannan shine na huɗu.
Ya tabbatar mana da cewa shi ɗan fashi da makami ne, kuma yakan fita fashi da makami ne shi kaɗai da wuƙaƙe guda biyu, wanda da ya je wata jihar ya shiga wani gida ya yi gama da wannan bindiga, ita ma ya sato ta. Da zarar mun kammala bincike a kansa za mu gurfanar da shi a gaban kotu domin a masa hukunci. Waɗanda suka taimaka wajen kama wannan mai laifi muna godiya.
To sai mu ce Allah Ubangiji ya ci gaba da shiga tsakanin nagari da mugu, amin. Za mu ƙarƙare shirin na wannan rana. Abba Ibrahim Lafazin da shi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.